Shugaban ƙasar Algeria ya ba da umarnin angiza ƙeyar mutum 700 'yan asalin jamhuriyar Nijar zuwa gida. Kada ku manta ku mana subscribe a wannan channel tamu mai albarka mai suna Nijar 24 TV idan ku bakin zuwa ne. Idan kuma kun daɗe tare da mu, ku daure ku mana comment da liking don ba mu ƙwarin gwiwa kawo muku sabbin labarai da dumi-dumi a jamhuriyar Nijar da ma faɗin duniya baki ɗaya. A watannin da suka gabata an angiza ƙeyar ɗaruruwan jama'a 'yan asalin ƙasar jamhuriyar Nijar zuwa gida daga can jamhuriyar ta Alger, bayan da shugaban ƙasar ya bayyana cewa al'ummar sun cika musu birane da yawon barace-barace, sannan kuma sun shigo cikin ƙasar ba tare da takardun izinin shigowa ba. Mun daɗe muna fuskantar wannan matsaloli a cikin ƙasashe maƙota da suka danganci Libi da kuma ƙasar Algeria. 'Yan ƙasar Nijar suna zuwa ƙasashen ƙetare ne domin neman aikin yi da samun ɗari da kwabo da taro da anini. Wannan matsalar ta daɗe tana ci ma shugaban ƙasarmu Muhammadu Bazoum tuwo a ƙwarya, yayin da ya daɗe yana kira ga matasa da su ci gaba da zama a cikin gida Nijar domin samun ayyukan yi wanda sabuwar gwamnatin Muhammadu Bazoum ke ta ƙoƙarin yi. Shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Bazoum ya yi ƙoƙarin ɗaukar sabbin ma'aikata musamman a ɓangaren tsaro wanda suka haɗar da 'yan sanda da sojoji. A hannu guda an ibi malaman makarantu wanda aka bayar da sanarwa dukkanin wanda yake da takardar makaranta ya zo a bashi aikin koyarwa a firamare da sakandare. Mun gode da kasancewa da mu a wannan channel tamu mai albarka mai suna Nijar 24 TV. Wanda bai mana subscribe ba ya daure ya mana, wanda ya mana tun a baya ya ci gaba da kasancewa tare da mu, ya mana comment da liking dan ba mu ƙwarin gwiwa kawo muku sabbin labarai da dumi.